إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد bin Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan godiya ga Allah da salati ga fiyayyen halitta, annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna ƙara godiya ga Allah bisa ga ainihin wato wannan ni'ima da ya mana ta imani a da musulunci, kuma ya sake dawo da mu wannan fili da muke samun dama mu gayyato manyan malumanmu daga ko'ina cikin Najeriya har ma da makota don gabatar da irin wannan aiki wato na ibada a aikace a cikin wannan shiri na musamman, kamar yadda aka saba a wannan tasha tamu mai albarka, Al-Irshad TV. Muna fata kuna biye da mu. A yau ma Allah ya sake ba mu nasara, mun gayyato ɗaya daga cikin manyan malumanmu, wato Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir hafizahullah, shugaban majalisar malamai ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Akramakumullahu, assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Bayan godiya ga Allah, kamar yadda na gaya muku, malam yau zai mana magana ne, wato zai mana ainihin wato akan aikin hajji. Kun san lokaci ya taho, kuma mun sani za ku buƙaci irin wannan shiri, kuma ina fata kowa ya saurara ya ji irin darussan da malam zai bamu a cikin wato wannan zama namu na musamman. Haka akramakumullahu, shi aikin hajji menene matsayinsa ne a cikin addinin musulunci?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. To gaskiya matsayin aikin hajji cikin addinin musulunci abu ne wanda yake ya fito a fili dangane da tambayar da mala'ika Jibrilu alaihi salam yawa manzan Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wato cewa fa akhbirni anil islam. Da ka ya manzan Allah annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bani labari game da musulunci. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-islam an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa hajjil baiti wa sawmi Ramadan. Wato sai ma'aiki alaihi salatu wasallam ya amsa wannan tambaya akan da gimshikan musuluncin nan guda biyar, cewa musulunci shaidawar babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine manzon Allah da Allah ya aiko da wannan saƙon na musulunci zuwa duniya gaba ɗaya. To kaga tauhidi shine farko, domin Ubangiji mahalicin kowa da komai shi halitta duniya da lahira don mu bauta mar da addininsa. Inna addina inda Allahil islam, addinin Allah shine Islam. To kaga tambayar da mala'ika Jibril ya yi, akhbirni anil islam.
Anil islam, na'am.
To tunda Islam shine addinin Allah, kuma saboda mu bauta wa Allah da addinin Allah, Allah ya halitta duniyar gidan aiki na bautar Allah a fagen rayuwa duka, sannan lahira gidan karɓan sakamakon aikin da muka yi a duniya, inda muka yi wa Ubangijinmu bauta da al'islam ɗin, duniyar da lahirar, wato domin musuluncin.
Allah ya yi su, ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halitta jinsin aljani da mutum dan komai ba sai dan wato su kaɗaita ne da ibada. To sanin Allah da ya halitta duniya da lahira don mu bauta ma shi ne tushen farko. Allah shi ne mahalicinmu, shi ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sannan kuma Allah shi ɗaya ne. Ya ce qul huwallahu ahad. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka ce Allah wato huwallahu shine Allah, ahadun makaɗaici. Allahu samad, Allah abin nufi da dukkan buƙata. Lam yalid wa lam yulad. Allah mai halitta ne, shi baya haihuwa. Allah ba taɓa lokacin da baya nan ba, dama yana nan kuma ba zai ƙare ba har abada. Da haka shi ba a haife shi ba. Kuma cikin talikan nan da ya halitta duka, to ba mai kama da Allah a zatin Allah. Allah shi ɗaya ne. Aikin Allah shi ɗaya yake yi. Sunayen Allah shi ɗaya ne, a cikin sunansa baya da takwara. Ba wanda ya haɗa sufa da Allah. Saboda haka wallam ya kullahu kufuwan ahad. Bai kasance ga Allah wani kini ko tamka ahadin na kowane abu ko da ƙwara ɗaya. Ba wanda ya haɗa zati da Allah, ba wanda ya haɗa aiki da Allah, ba wanda ya haɗa suna da Allah, ba wanda ya haɗa wato sufa da Allah, ba wanda za a haɗa shi da Allah wajen bauta. Kuma ba a bauta wa Allah sai da abin da Allah ɗin ya shar'anta. Kuma ba a yin bauta Allah ɗin sai an koyi abin da ya shar'anta. Don haka ya aiko mai koyar da yadda za mu yi bautar, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya game duniyan nan gaba ɗaya tun daga ran da ya aiko shi har zuwa ranar tashi alkiyama. Fagen isar da saƙon manzo Allah ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya zo da komai a kammale. Alƙur'ani ya zo da shi ba sauran ragowa. Da haka ba wani annabi bayansa, ba wani wahayin da za a yi wa wani bayansa, ba wani wanda zai zo ce ga wani sabon saƙo bayansa. Dan dama Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ranar 9 ga watan Zulhajji, ranar hawa Arfa, a hajjin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda shi ake kira hajjin bankwana, sai Allah ya saukar da wannan aya: al-yawma, a wannan yini, akmaltu lakum dinakum, na kammala muku addininku. Wato abin da za mu wa Allah bauta da shi ya kammala. Kuma ni'imar duniya da ni'imar lahira tana cikin bin addinin Allah bisa koyarwar sunnar Manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce wa atmamtu alaikum ni'imati, kuma na cika muku ni'imata. Wanda duk zai yi addinin nan da Allah ya duniya da lahira domin sa, to wanda zai yarda da addinin shine mai duniyar mai lahira, Allah sai ya ba da lada. To da haka wata Allah sai da Islam. Ya ce wa raditu lakumul islama dina, kuma na yardar muku da al-islam dina, shine addini wato a gurin Allah. To da Annabi ya ba da amsa ya ce shika-shikansa biyar ne: shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine manzon Allah mai kawo addinin. Sai ce wa iqamis salati, da tsayar da salloli wato guda biyar cikin dare da yini: sallar asuba, sallar azhar, sallar la'asar, sallar magriba, sallar isha'i. Farillai kenan, gimshikin musulunci na biyu. Na uku, wa ita'u zakat, bayar da zakat dukiya. Allah ne da abin da muka samu shi ya bamu, komai yawansa komai karancinsa. Ya sa dole wanda duk ya yarda abin da muka samu mai yawa ko kaɗan Allah ne ya bamu, To ya wajabta mana zakka ta dabbobin ni'ima, raƙuma, shanu, tumaki, awaki. Ya wajabta mana zakkar ruwan kuɗi, zinare ko azurfa ko abin da aka ƙaddara aka ƙiyasta daga jikin zinaren da azurfa, kamar riyalai, kamar naira, kamar dala, kamar franc, kamar dirhami, kamar junaihat, dai abin da ake kira kuɗi. Yana da zakka in ya kai nisabi. Dabbobin na da zakka in sun kai nisabi. Nisabin raƙuma daga guda 5 a fara ba da akuya in sun shekara. Nisabin shanu su kai 30 a ba da ɗan maraƙi in sun shekara. Nisabin tumaki in sun kai 40 a bayar da guda ɗaya in sun shekara. Nisabin awaki ma haka 40 in sun shekara a ba da guda ɗaya. Wa ita zakati, bayar da zakka. Sannan kayan amfanin gona ya kai ausiki 5 shi ma ya kai nisabi. A raba gida 10 ranar girbewa a ba da kaso 1. Kuma idan an samu an noma ne, Allah ya shayar da wannan amfanin gonar da ruwan sama ko ruwan wata fadama da take tsatse a shuka ya fito ya girma, sai a raba gida 10 a ba da ɗaya. In ku mutum ya rau da gaba ya kashe wani kuɗi na neman ruwan ban ruwa, ya haƙa rijiya ya jawo ruwa da jigo ya yi ban ruwa, in an zo girbi to sai ya raba abin da ya samu. In ya kai ausiki 5 na sai ya raba shi gida 20, ya riƙe 19 ya ba da ɗaya. Kaga Allah ya yi la'akari da wato ɗawainiyar kuɗin da ya kashe wajen ban ruwa da jigonsa ko da janareto ko makamantansu. To wannan kayan amfanin gona kenan. Ga na dabbobi na gaya maka, ga kuma ainihin wanda yake na kayan amfanin gona na gaya maka. Zakka kenan, gimshiki na uku. Sannan kuma tana yi wa mutum ya sai wani fegi ko wata gona, ashe da an taɓa ajiye wani babban kuɗi a can, sai kawai yana tona ko zai yi fandishin ko wani abu bul, sai ya samu kuɗi mai yawa a cikin ko wata tukunya ko wani abu da aka adana ta turawa safe. To shi ma sai ran da ya samun nan, shi ba sai ya shekara ba, sai ya raba duk kuɗin gida 5, sai ya ba da kaso 1, sai ya riƙe 4. Kyauta ce dama daga Allah duka. To kaga zakka. Sannan kuma wato a shekara Allah ya ware wata guda ɗaya, shine watan Ramadan da muka yi ta wa'azi, malaman mu kuma suka yi ta mana a kwanaki. To sai a azumce watan Ramadan, shine watan 9 na musulunci, kamar yadda wa'azozi da bayanai na malaman mu suka yi ta gudana. To shi kuma ba za a ci ba, ba za a sha ba, ba za a biya buƙatar sha'awa ta tsakanin ɗan namiji da mace ba, ba za a yi duk abin da zai karya azumi ba tun daga huɗu alfijir na gaskiya har rana ta kaskon rana ya faɗi, sannan a yi buɗe baki sai watan ya ƙare. Shi ma gashi nan mun yi ta jin bayanai da dokokinsa. To sai hajjil baiti, hajjantar ɗakin Allah, liman istata ilaihi sabila, ga wanda ya sami ikon zuwa yayi aikin hajjin yana raye, yana da lafiya, Hanyar zuwa aikin hajjin yana da wato tana lafiya lau, sannan kuma wato sai ya je ya sauke farillan nan so ɗaya ne wajibi a rayuwa.
So ɗaya.
Eh, to kai da ka ce me matsayin aikin hajji, kaga dole maka dogon bayanin nan, don matsayinsa rukuni ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Farilla ce a kan mai iko so ɗaya a rayuwa ga ɗa namiji da ɗiya ta mata, wanda yake ɗa ba bawa ba, wanda yake baligi ba ƙaramin yaro ba. Dama na gaya maka maganar samun iko da lafiya da makamatansu. To ai watakila ka ce mun ai muna gana ana tafiya da 'yan ƙananan yara aikin haji, ko kuma ma mutum zai iya tafiya da bayin. Eh, idan yaron ya yi ko yarinya ta yi aikin hajjin ya yi, shi mahaifin ko mahaifiya ko jagora a nan nuna masa duka ana yi. To amma fa ba alhaji ba ne gangariya, amma da ladan aikin hajjin. Shi bai balaga ba, wa za a ba? Mahaifan nasa da suka tsaya a kan yayi ɗin nan. To bawa fa shi ba tun da bai hau kansa ba, tun da shi yana ƙarƙashin wani ƙarfi na baya da cikakken yanci. Shi ma an yi aikin hajji mai gidansa yadda shi ma ya yi, sai dai kuma ran da dai ya zama ɗa to sai ya yi na farilla, don wancan ba na farilla ba ne. Wannan ma duk ran da ya girma sai ya yi na farilla, don san da ya yi bai balaga ba in ɗa namiji ne, in mace ce ma san da ta yi bata balaga ba. Shi yasa Bahaushe idan ya je da yaro ya yi aikin hajji bai balaga ba, sai ringa ce masa ya wale. Yawa, ya wale, daga ina ya samo ya wale? Ya wale wai ya walat, Laraba na kiransa ya walat. To zai ce ai ya wale ne, wato shi an yi aikin hajji da shi na yaro bai zama alhaji na ɗauke farilla ba, amma aikin hajjinsa na nan da lada, kuma za a ba wayannan jagorori mahaifansa. Wata kuma sai ka ji ana ce ya bi, to wai ya bint da suka ji Laraba na kiransu a Maka. To ita ma ta yi aikin hajjin ne tana yarinya, amma ba in ta girma ta balaga za ta sake na farilla. Wannan bai ɗauka ji matsayin aikin hajji a takaicen takaitawa a musulunci.
To akramakumullahu, idan musulmi Allah ya ba shi ikon samun biyan aikin kujerar haji, ko kuma aka biya masa kujerar haji din, to me ya kamata a wannan lokacin ya fara yi kafin tafiyarsa aikin haji?
To ai wannan ma kafin ka ce wannan ma, wato shi aikin haji kamar sallah, kamar azumi, kamar zakka, kamar duka innamal a'malu bin niyyati. Ayyuka suna inganta ne tare da niyya. To tunda kai ka fara tunda kafin ya tafi din, to bari dawo bi ta takare ka ce ko an biya maka kujera ko aka, to abinda ka manta baka faɗa ba, ko kuma zai taka da kafarsa ya je. Kaga nan ba kujera aka biya mar ba, dan nisan mutane daga Maka ai daban-daban ne. Yawwa.
Garin da yake tafi a kafa.
Eh, ko kowa sai an biya ma kujera. Wani ba ruwansa ai da magana kujera ta aikin haji ba, dan shi ba jirgin sama zai shiga ba, wani ba ma mota zai shiga ba, wani ma kan jirgi zai. To kar mu tsaya mu ɗau dogon bayani. Allah ne ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, yana cewa Annabi Ibrahim alaihi salam khalilullahi wa azin fin nasi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli damirin ya tuna min kulli fajjin amiq, zuwa ƙarshen aya. Nawa Ibrahim wa azin ka yi sanarwa ya kuwa fin nasu ga mutane, cikin mutane, bil hajji, game da wajabcin hajji ga wanda ya sami iko.
Iko na.
Kai da kai wannan, Allah ne zai shigar da shi Zuciyar wanda zai taho, Allah ne zai ba da ikon wanda zai zo, Allah ne zai yadda bawansa ya amsa. Sai aka ce dukkan wanda Allah ya wajabta wa aikin hajji zai yi, to ana cikin tsatsan mahaifa. Kowane alhajin sai da ya amsa wannan kiran na Annabi Ibrahim da Allah ya sa shi ya yi, ya kuma amsa ta amsa wannan kiran da Allah ya sa Annabi Ibrahim ya yi. Sai Allah ya nuna ga alkawarinsa, in ka yi wannan sanarwar, kai kiran, ya tuka rijalan, alhazan za su taho maka, haji da hajiya ɗin, rijalan akan kafafunsu, a sawayensu. Kaga nan ba magana kujera, ka gane ko? Wa ala kulli dhamirin, za su taho akan dukkan maɗankwarin ciki. Kaga wannan sai maluma suka ce to raƙumi kenan, dan lokacin raƙumin suke gani. Amma yanzu ma an kaje tashar jirgin sama sai kaga jirgin sama shi ma cikinsa a ɗankware yake. To ba wai raƙumin ya tsaya a raƙumi ba, mota za ta shiga da sauransu. Za su zo maka wa ala kulli damirin, akan dukkan maɗankwarin ciki, raƙumi, taguwa, jeka doki, jaki, alfadari, jirgin sama, mota, abin hawa. To zuwa yadda za su ce ya tuna suna zuwa ga aikin haji min kulle fajjin amik, daga kowane rango wanda yake mai zurfi, ko daga ina a duniya. Wata ƙasa sai ka ga alhajinta ko hajiyarta ɗaya ne tak, wasu biyu, wasu 10, wasu 100, wasu 1000, wasu 100,000, gasu nan dai ko fiye. Kira ne na Allah ya sa Annabi Ibrahim ya yi, mai rabon zuwa aikin nan zai amsa, kuma za su zo daga ko'ina a sawayensu, akan dabbobi, akan jirage, akan motoci, liyashhadu manafi'a lahum, don su halarci abin da zai amfane su duniya da lahira. To kaga wato in an biya mutum kujera, ko zai tafi a kafa ko a doki ko a jaki, duk haɗa mun. To aikin haji sai da niyya, sai an san lokacinsa. To lokatan aikin haji ana kiransu miƙat, al-miƙat az-zamani, miƙati na lokaci. Wanne ne? Tun daga 1 ga watan Shawwal miƙatin lokaci yayi na aikin haji a kowace shekara, har zuwa wato Shawwal ɗin ya ƙare, yana cikin miƙatin zamani. Har Zulƙida ya ƙare, yana cikin miƙati na lokaci, har kwana 10 na Zulhajji. An tsaya Arfa ran 9, an yi kwanan Muzdalifa, an zo kuma an je an yi ɗawafil ifada, an sauke ranar 10. Amma bai hana ga wanda bai sami ikon yin ɗawafil ifada ba ya bari har ya gama zamansa na Mina ya dawo maka ya yi, ko kuma har zuwa ƙarshen watan zai iya yin ɗawafin ifada ɗin, musamman ga wanda larura ko da jinin biki ko wanda rashin lafiya misali dai. To kaga miƙatu na lokaci kenan, Shawwal, Zulƙa'ada, kwana 10 na Zulhajji. Sai kuma miƙati na almakani, wato gurin da za a je, a ina ne za a ɗauki harama. To ya danganta da jihohin da kuka fito, don wasu za su taho maka ne daga gabar, wasu kuma daga yamma, wasu daga kudu, wasu daga arewa, wasu daga kan kusurwa. To gwanda za a ɗauki niyyar aikin hajji ana kiransa shi ma miƙati almakani, gurin ɗaukar harama na guri. Ba za ka iya ɗaukar wato niyyar aikin haji a Sha'aban ko a Ramadan ba, Don miƙatun zamani bai shigo ba. Kuma ba za ka zo ka ɗauki harama da aikin haji bayan ranar 10 ga Zulhaji, ran 11 ka fara niyya aikin haji, ba zai ba, miƙatun zamani ya ƙare. To kaga sai guri kuma. To wannan gurin, idan mutum ya fito daga Madina wacce take arewa daga Maka, to miƙatu almakani na guri shine Zulhulaifa, ko kuma a yanzu ka ce Abiyaru Ali. To nan ne miƙati na makan ga wanda suka fito daga Madina za su je aikin hajji. Ko kaga mutum ya ɗaura ihrami a cikin Madina, ba zai iya ɗaukar niyyar daga nan ya zama ya yi ta daidai ba, sai ya zo Zulhulaifa. Kaji kaga ɗaya kenan. Sannan kuma akwai Karnul Manazil, shi ma miƙatin guri ne. Shi kuma mutanen da suka fito daga Iraki, inda za su ɗau harama da aikin hajjinsu na guri, su kuma shine Karnul Manazil. Sannan kuma wato akwai Juhfa. Juhfa kuma mutanen suka fito daga yamma da Maka, to su kuma sai sun je Juhfa su ɗauki miƙati. Kaga mun samu wajen miƙatin na yanzu kai sun kai uku ko?
Eh, uku kenan.
Yawwa. To sannan kuma akwai ƙarnin Manazil, na gaya maka, wato ga mutanen da suka fito daga jigayi ko guri mai tudu, Plateau, wato Najat, wanda suka fito daga Najat, kaman mutum ya fito daga babban birnin Mamlakatul Arabiyyat Saudiya, mai suke kiransa ne, Riyadh. To su wa'annan duk suka zo, to za su zo Zatu Irkin ahali Iraq, Karnul Manazil mutanen da suka fito daga Najd kuma, ka gani ko? Sannan Yalamlam, mutanen wajen Yaman da suka fito daga kudu, su kuma za su zo su ɗauki wannan a gurin. To kaga mun samu gurare biyar. To wanda kuma gidansa bai kai tsakanin miƙati da Maka, a nan gidansa yake, to nan kuma shi gidansa ne gurin ɗaukar
Ba sai ya zo.
shi ba sai ya koma ya fito ya dawo nan ba. Daga gidansa sai ya yi, shi kenan, shi gidansa ma ya shiga. To aƙalla na gaya maka miƙati na zaman lokaci. Na gaya maka miƙati kuma na wato makan, guri. To yanzu kamar mu da muke tafiya daga nan a Juhfa ne gurin ɗaukan mu, wanda ya fito daga Masar ko ya fito daga Nijar ko ya fito daga Najeriya, nan da yammaci yammaci ɗin nan, to Juhfa ne gurin ɗaukan haraman. To amma kuma Juhufan nan an ce ruwa ya cinye gurin yanzu.
Akramakumullahu, za mu je hutun rabin lokaci kafin malam ya zo ya ci gaba da ɗora mana. Muna fata a kasance tare da mu.